To yan Kwankwasiya, ku zama cikin shiri. Na farko, an tanade ku. Ai kaga Musa yana faɗa su abin da suka yi tanadi.
Abin da 'yan Kwankwasiya
suka yi tanadi na fitina, amma bai faɗi abin da aka yi tanadi a kansu ba. Ni kuma tunda yan uwana ne, ka gani zan gaya musu abin da aka yi tanadi a kansu.
Har wani tanadi?
Tanadi, duk ɗan Kwankwasiyar da aka yanke hukunci ya fito ya tawaye, wallahi ɗaiɗai ne zai iya koma gida. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in ɗan Kwankwasiya yana ji na shirya, in dai aka zuga shi ya fito yayi rigima da abin da hukunci yanki, wallahi sai da yawa sai sun mutu. Wallahi Amru, ko jami'an tsaron Kano ba san wannan ba. Dan kar ka ɗauka jami'an tsaron Kano ne za su harbe su ko jami'an tsaron Kano ne suke tanadin su. A'a, zan ba da samfur. Yanzu abu ya faru, ai an je ana maulidi aka saka bam, aka ce kuskure ne, ko bai faru ba? Amma da abin ya faru aka ce kuskure ne, ake tattaunawa ya za a yi an biya diya, har ga alƙawari shugaban ƙasa ya da mataimakin shugaban ƙasa. Amma wasu ƙungiyoyi ko na addini ko na Kirista ko na Musulmi sai suka tafi Jos suka haikewa masu sallar Kirsimeti. Can aka kashe sama da mutum 160. To bayan an yi wannan kisan, Amiru, al'ummar da suka zo, jami'an tsaro suka kori masu laifin. Su jami'an tsaron suka tafi cikin daji neman masu laifin. Daga baya wadda suke tafiya su kashe Fulani a jeji, ai da yunifon suke tafiya a matsayin jami'an tsaro, ba jami'an tsaro bane. Malam Amiru, wani dan sun na bayar. Yanzu mutanen da aka kashe a Jos, adadin mutanen, Amiru, Allah ya sawaki, mu ba ma fata, amma hadarin da muke ciki a nan Kano ya kamata mu ga yan uwanmu, ba ma san abin da zai same su irin wannan mummuna. Za a zo a ziga su daga cikin mutanen APC ma akwai da suke cikin su suke ziga su. Yanzu ma su ma a Kwankwasiyar akwai wasu manya da aka yi rigima da su, sun dawo suna taimakon Gandujiya. Su ma suna daga cikin wadda suke da target akan wannan abin da za a yi. Kuma a zo a haɗa fitina, yara su fito da manya matasa a ta ihu, gawa ɗaya takin aka yi, Malam Amira, a Kano. Masifa ce ni a gurina. Dan Allah yan Kwankwasiya, ko ƙwace kujerar nan akai ko ba ku akai, kar ku fito. Kowa ya ce ku fito, kar ku fito, ku zauna a gidajen ku, kar ku bari ai wani abu da ku, kar ku bari ku fito kwararo. Kuma barin gaya muku wani target, ba wai ma ku fito shine abin kallo ba. Jami'an tsaro ba za su bar ku ku ƙone ƙone ba, hisa ne za a harbe ku. Jami'an tsaro ba za su bar ku ku rusa wani guri ba, hisa ne za a harbe ku. Jami'an tsaro za su yi, ai ana ziga su. Abin da ya faru a baya, an daɗe ana wannan kulle-kullen, bai yiwu ba sai da aka ga abin da yan Kwankwasiya suka yi a Rogo. Yanzu aka goyi bayan wannan abin da nake faɗa. Wannan abin da suka yi a Rogo na ƙona mota shine target ɗin yanzu makiyansu. Target ɗin da aka tsara musu, za su yi haka a jihar Kano. Kuma in sun yi, kaga ina son gaya maka, wallahi har gida gida sai an bi yan Kwankwasiya an kamo su. Wannan rigima ta fi ƙarfin su. Dan Kwankwasiya sai an bi shi har gida, in dai an san shi sai an bi shi an kama shi. To bari ka ji target ɗin kuma. Su wanda suke kulla wannan abin, target ɗinsu a kama Kwankwaso. Idan aka kama Kwankwaso, a illata Kwankwasiya, a rubuta ta a wani mummunan yanayi a ƙasa. Sannan Kwankwaso ba zai fito ba har bayan zaɓen Tinubu na gaba. Dan Kwankwasiya ya saurari ni, ni bana jin tsoron ɗauri. Kwankwaso ba zai fito ba har bayan zaɓen Tinubu na gaba. Target ake so a kama Kwankwaso, kuma da yan Kwankwasiya ake so a ziga a kama Kwankwaso. Yan Kwankwasiya, kuna ji na? Kaga Musa ba zai iya faɗar wannan ba.
Yanzu Alhaji Garba, kai da kake fito da waɗannan abubuwa.
Malam Amiru, Ka saurara, Malam Amiru.
Farkewa laya kanku kake.
Eh, ai na to gwara ai shi annabi cewa eh ka hana, ka taimaki wanda za a cuta, ka taimaki azalimi, ka taimaki wanda za a cutar. Malamai sun gane abin da nake nufi. Ai su kansu AP sun taimakon su nake faɗa wannan. Me amfanin Kano ta rikice? Shi ga wannan in yazo ya samu mulkin ana kashe kashe, me riba sa? So nake gwamnatin su ta yi albarka ai. Sai fa sun yarda za su bi ni. Ni fa na faɗa a baya ta kasance, ina ƙara faɗa. In ka yarda ɗan Kwankwasiya ka bi magana ta, wallahi kai ka huta. In baka bi ba kai ka huta. Allah ma cewa wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Duk ɗan Kwankwasiya kar ya fito. Kuma za a kulla muku shari kuna gida. Kuma za a yi amfani da yara ko ba ku fito ba dan ku shirya. Za a yi amfani da yara daga wasu ɓangare a zuga su dan su ɗau mataki su dinga ƙona taya ana harbe harbe. So ake kawai a kama Kwankwaso.
Ɗan APC ne fa.
Malam Amiru, wai kai Malam Amiru, APC tafi Allah ne? So ake kawai a kama Kwankwaso. Bari in gaya maka wani abu, Malam Amiru. Wallahi a duniya ban taba jin tsoro ba. Ai mutane ba san ni bane. Ni bari in gaya ba akan Kano. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk inda aka gagawa ta aje a ɗauka a sallata akan Kano, ko mai zan iya yi, zan iya faɗar abin da ya kamata. Kar wani ya ji tausayi na. Kuma ɗan Kwankwasiya ɗan uwana ne, jini na ne, ɗan Gandujiya jini na ne. Kuma rin gaya ma Amuru, wannan abin da na faɗa shine mafita. Jami'an tsaro ma ba za su iya kwantarol ɗin wannan abin ban ya fara. Kuma biliyan 2 ba za ta iya warware wannan matsalar ba. Ni da bakina na faɗa, gwara ni in shiga wani hali da su su shiga wani hali. Bayan haka Malam Amiru, an to yanzu da wannan tuggun dan a kama Kwankwaso. Kuma ka san wani abu mamaki? Wallahi Ganduje bai sani ba.
A duk wannan abu.
Wallahi tallahi ban sani. Ganduje ko shi Ai dan isa na faɗa, ai dan isa na faɗa, wallahi bai sani ba.
Alhaji Garba Kore.
Wallahi anan, wallahi wannan yafi kowa zake anan Kano, wani tsohon hakimi da yake wannan abun fada a fada. Barin gaya ma, zaka ji zance sai nan gaba, ka bi ni a hankali. Ganduje bai sani ba.
Jagoran kakaf.
Kaga ai shi Ganduje kujerar Abba Gida Gida kawai ke hari. Barin baka wani tarihi da dan Kwankwasiya zai mamaki. Ai kaga duk da na faɗa Ganduje za a zarga bai sani ba. Barin gaya ma wani abu da dan Kwankwasiya bai sani ba, dan Ganduje ma bai sani ba, amma ni Ganduje ya san na sani. Ka san an fara magana biliyan 10 akan Gandu Kwankwaso?
A yanzu haka.
A baka ji a gidajen rediyo ana magana, ana tuhumar sa biliyan 10, ana tuhuma har EFCC da ICC sun fara bada labarin yana daga cikin mutanen da ake tuhuma. Wallahi Ganduje ne ya warware wannan matsalar, wallahi Ganduje ne ya hana.
Da kansa ya warware.
Da kansa wallahi shi ya tafi ya hana aka ga Kwankwaso. Dan mutane wato wani abin sai baka tausayi mala Abiru. Ni ba ma na san nake to Allah in zan rantse ka dinga dakatar da ni, ba na san rantsuwan nan. Kwankwaso Ganduje ne ya hana aka shi, dan ka gane ba Ganduje ne ke so a ɗau a kame Kwankwaso gaba ɗaya ba. Su jam'iyyar APC ta ƙasa da gwamnatin ƙasa suna da kyakkyawar sha'awar mu'amala da Kwankwaso, suna da buƙatar mu'amala da Kwankwaso, amma wasu mutane a Kano su ba su yadda ba.
Ba su yadda
Ba su yadda ba. Su kuma sun yadda Kwankwaso yana da jama'a, sun yadda Kwankwaso yana da masoya.
Su APC ta ƙasa ke.
Su dukka koma waye wani duk wani babba da kake ji a ƙasa. Amma ya za a yi to a lalata siyasar Kwankwaso kai ba matsala. In za a bar mu kujerarsa shi din, in an bar mu kujerarsa to yan APC su fito su yi bore. A yi wannan abin da na ce su ma yan APC zan zo ga musu ai wannan abin da za a yi yan Kwankwasiya, a kama yan Kwankwasiya, Abba Gida Gida ya ci gaba da gwamna, amma Kwankwaso yana kurkuku. Wayan tambaye ka.
Wai in an bawa Abban ma dai
In an bai Abban ma ana jin tsoro Kwankwasa karye daga baya i wata jam'iyya, i wata ƙungiya, kar ya ƙi shigowa APC, kar ya ƙi shigowa wani abu. Wannan zancen fa ni zan iya shi mala. Kar ya je ya haɗe da wasu jama'a ai wani gurub. Ka fahimci zancen nan, sai mai hankali zai gane me nake faɗa. Za a yi wani gurub, Kwankwasa in yi bore saboda ƙarfin jama'arsa. Har yanzu an yadda yana da jama'a, so ake sai Allah. Shehu Isa Direba kwanaki fara wata magana ana.
Shehu naku na
Shehu Isa Direba ya fara, shi ma ya kasa saboda kasan aikin sai mai shi. Ya ce abin takaici a ce Kano da mun taso sai a dakushe mu, da mun taso sai a dakushe mu, da mun taso sai a kai mana hari. Me yasa muke ta faɗa akan haɗin kai sama da shekara 8 ni da gida da muke abu ɗaya? Wannan da na faɗa wallahi kaɗan ce. Ana da burin Kwankwasa in ba zai APC ba, ba zai shigo wannan tawaga ba. To ana da burin shi ma shugaban ƙasar da makarbasa daga Kano ake gina musu wannan, daga Kano ake gina musu wannan.
To ai kaga kanan ku ne masu kanan da yanzu misali. Ku ne kuka bar kanan.
Malam Amiru ai- Malam Amiru baka ji Malam Amiru kai ina jin shekarun kaɗan ne.
kuke da haushin barin kanan.
Na fa yi wata shimfiɗa na ce fa mun fa sauke Qur'ani. Shi fa Qur'ani a guje ke fita. Yasin a guje take fita. In ta je ta daki abin da za ta daka ta fasa shi, dawowa ba za ta yi. Kai ba malami bane, ka ƙyale ni fa dan malami. Ubana fa almajirai ke ɗiba ta makaranta. Ni da ka ganni nan duk abin da ka ga na zo ina yi ba rediyo ce kawai a gabana ba. Dan gargajiya ne ni ko masani ne ni. Saboda haka wannan target din na ga yan Kwankwasiya, idan kunne ya ji to jiki ya tsira.